Na yau, za ku ji yadda samari suka bayyana mana yadda suke aika saƙon soyayya idan suka ga wata suna so.
In ta ƙi fitowa in aika gurin iyayenta in ce ina son yarinyar su.
Haka su ma matan kai har ma da zaurawa maza da mata, su ma sun bayyana irin nasu sirrin na jefa saƙon soyayya ga masoyansu.
Zan mai magana ne akan kamar ko kana kama da yayana.
Saurawa idan muka ga wanda muke so ko muna zuwa muna taimaka muna son sa ne.
Wata mai ɗakin bukka a kwanar Gafan ta yi bankin kuɗaɗen harkokin nata a ƙarƙashin ƙasa cikin ɗakin bukkar, shi kuma wani abokin takunta ɗan a daidaita sauya biyo dare.
Zan ba da ajiya sai ya ce mun kunna ba da ajiya a tonin rami a cikin ɗaki a sa a leda a binne.
A yayin da ake ranar labarai ta duniya, an gano cewa ashe su ma aljanu ɓarayin labarai ne.
Aljanu ma sukan je domin su sato labari. To kaga wannan kenan, aljanu suna satan labari.
Su kuwa matasa masu harkar fai sun ce ai jira kawai suke Disamba ta yi domin ta fashi.
A mu muna tsammanin duk ɗaya ma zai iya kai miliyan 180.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na duniyar kimiyyar bil'adama, ku dai kawai ku dakace mu.
Ina iyaye da ɗaliban da yajin aikin jami'o'in Najeriya ya dame su? Muna gabatar muku da sabon kamfani mai suna KK Infra Nigeria Limited, wanda ya ƙware wajen shigewa gaba don neman gurbin karatu a ƙasar India. Ga sauƙin kuɗin makaranta, babu maganar yajin aiki. Akwai kwasa-kwasai na online wato ta intanet. Makaranta za ta baka shaidar kammala karatu iri ɗaya sak da wanda ya je har can Indiyan ya yi karatun a can. Ga masu neman lafiya ko gurbin karatu wato admission a Indiyan, za ku iya tuntuɓar kamfanin KK Infra Nigeria Limited akan wannan lamba kamar haka: 07020482338, ko ta manhajar WhatsApp akan lambar waya kamar haka: +91870024091. Za ku iya neman kamfanin KK Infra Nigeria Limited a adireshin su da ke cikin Kano State Polytechnic Central Administration, kusa da Siraja Global Ventures. Maza ku hanzarta kafin lokacin rufe admission ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2022.
كتاب الله أحيانا.
Kai baban Haidar, ya kamata mu canja wa yaran nan makaranta, har yanzu fa basu iya komai ba.
Ai shi yasa ban so muka kai su dusu dusu college ba.
To yanzu menene mafita?
Kwantar da hankalinki Umma Katiti, za mu kai 'ya'yanmu Alkitab International College. Suna da ɓangaren naziri, primary da secondary, JS1 zuwa 3. Akwai nagartattun malamai, ajujuwa masu kyau da tsari, isassun kayan aiki da koyarwa, ilimin kimiyya, lissafi da sarrafa kwamfuta, tsantsar turanci da kuma larabci.
Makarantar tana da ɓangaren matan aure da ake koyar da su karatun Alƙur'ani da Larabci a ranakun Asabar da Lahadi.
Banda ɓangaren boko zalla, akwai ɓangaren yini na tahfiz da larabci zalla. Iyaye, ku yi hanzarin kai 'ya'yanku Alkitab International College da ke Samegu kusa da Sani Abacha Youth Center kan hanyar zuwa Madobi a Kanon Dabo. Domin ƙarin bayani ana iya kiran su ta 08036209180 ko 09033883839.
وبالتوحيد أوصانا.
Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Masana zamantakewa sun bayyana cewar matsalar da zaman ɗaki ya samu a yanzu shine da aka daina kai yara sai manya ko kuma sakuwar wacce aka yi wa auren, wanda hakan ke sanyawa masu zaman ɗakin fin ƙarfin matar gida. Comrade Faruk Garba Madaki Yola ne ya bayyana hakan ta cikin shirin Wannan Rayuwa ta nan gidan rediyon Dala FM. Kwalejin Kimiyya da Fasaha a nan Kano ta ce nan gaba kaɗan za ta shirya taron ƙara wa juna sani ga 'yan siyasa masu magana a kafafen yaɗa labarai don ƙara nuna musu yadda ya kamata su riƙa magana a kan doka kamar yadda kundin tsarin mulki ya baiwa kowane ɗan ƙasa. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin shugaban kwalejin Kabiru Bello Dungurawa a zantawarsa da manema labarai. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Aisha Indo. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ya kalli batun yadda matan aure suka faɗi yadda suke ganewa idan mazajensu za su je zance, ko kuma sun dawo daga zancen Daga bakin Fa'iza Abubakar Zawaciki.
Ka faɗa wa matarka gaskiyar inda za ka kai tsaye, saboda kai fa mijin mace huɗu ne, in ji saƙon Sadiya Unguwa Uku. Shi kuwa saƙon Abdulkadir Gadon Ƙaya cewa yake yi, ni da matata sai na yi mata ƙarya, ai zan faɗa mata gaskiya kawai, dan zan je zance ai ba sai na yi ƙarya ba, in ji saƙon Shu'aibu Mai Saje. Maza a daina ƙarya idan za a je zance saboda ƙarya babu kyau, in ji saƙon Firdausu Aminu Rimin Hamza. Saƙon Maman Jamila kuwa cewa yake, gaskiya idan mijina ya je zance ya dawo ta inda nake ganewa zai ta lallaɓa ni. Duk ba a shiga ake ganewa ba saboda sun iya ɓadda bani kala-kala. Sako daga Rayyani Samaigu. Shi kuwa saƙon Anas gefe-gefe cewa yake, ɓoyewa matarka zaka je zance shi yake kawo saɓani. Maza ku daina ɓoyewa matanku za ku je zance, in ji saƙon Biban Baban Latoti Sharaɗa. Gaskiya zan gaya mata amma ba zan shigo hannu babu komai ba. Sako daga Abu Zara Autan Masoya Dakata.
Sannu 'yar mutan Zawaciki. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai kalli irin hanyar da kowanne tsakanin maza da mata suke bi wajen jefa wa juna saƙon soyayya. Tun da dai kowa da irin nasa kalar soyayyar da kuma sigar da ya ga tafi masa sauƙi da kuma daɗi wajen aika saƙon. Za ka ga wasu matan idan sun haɗu da wani kuma suna son sa, za su yi ta neman abin da zai haɗa su su yi magana. Sun rinƙa nemo zance, suna jin maganar da ta yi daidai da zai sa baki. Shi ma a haka har ya ware ya sa baki a fara batutuwa, kafin nan kuma sai a zama ƙawaye, sai dai ku ga ana musayan lamba, sai kuma in gwada amshi, ana yi ana murmushi, ana fari da idanu. Wasu kuma ta ido suke aikawa, a lokacin shi kuma saurayin sai ya cafke. Waɗannan fa kaɗan daga cikin hanyoyin aika saƙo ne ga masoyi idan an haɗu. Hakan ya sa jakadiyarmu Aisha Musbahu Garba ta shiga gari domin jin ta bakin 'yan matan, wai yaya suke aika nasu saƙon soyayya.
Zan dai dinga nuna masa kamar ta hanyar idan na gan shi mu ɗan gaisa, wasa da dariya haka har ya fahimci cewa ina son shi.
Zan mai magana ne akan kamar ko kana kama da yayana ko kuma dai wani dan uwana haka. To idan Allah ya taimaka zan iya samun number wayan shi dan mu dinga sada zumunci. Kuma sannan ranar irin Friday haka zan dinga tura mai da saƙon barka da Juma'a, ko kuma in irin Asabar o Lahadi zan dinga ce mai ya hutu tunda dai ranar ba aiki. To da haka har Allah isa a dace.
Gaskiya ne in dai ya burge ni ba wani kwana-kwana zan gaya mai kawai ina son shi.
Su ma a ɓangaren samarin fa akwai irin nasu.
Idan ina da aboki shaƙiƙi wanda nake ganin suna kusa da shi ita da shi, zan je in same shi. In babu kuma zan je har gidansu in yi sallama da ita ta fito, in ta ki fitowa in aika gurin iyayenta in ce ina son yarinyar su.
Zan je in bibiye ta, in samu kawarta wadda take alaka da ita sosai, sai in ce ta taimaka min da lambar wayarta, in sanar da ita ina son ta. Idan ba haka ba zan samu wanta ko kaninta wanda zan tambaye su in ji ma shin tana ma da saurayi ko kuma ba ta da shi. Idan har ba ta da saurayi to zan je in same ta ko in je gidansu in same su in sanar da su cewar ina son ta. Idan an bani dama sai in zo.
Ba ma fa iya 'yan mata da samarin abin ya tsaya ba, har da zaurawa maza da mata. Su ma duka da yadda suke mika saƙonnin nasu, tun da daman su ai ba farin shiga ba ne, an taɓa yi a baya. Shi yasa jakadiyarmu Maryam Ahmad Alim Manzo ta je ta jiyo mana su a lokacin da suka ga wani ko wata suna so, ta yaya suke isar da saƙon a matsayinsu na waɗanda sun yi a baya. Wai yaya yake irin na 'yan matan ne ko kuwa akwai wani sabon salon?
A matakin farko zan mata sallama tunda na san musulma ce, domin in ta amsa to kaga ta ba da ƙofar da zan mata magana ne mata wasu tambayoyi. Ta nan ne za ta faɗa min unguwar da take da sunanta da kuma yanayin ma na zo ko kar na zo.
In ta karɓe ka ga yadda salon ya karɓe ka.
Zan yi farin ciki da haka domin ni na fara cewa ina son ta.
A ai mu zawarawa idan muka ga wanda muke so kawai muna zuwa muna taimaka muna son sa ne, saboda ba za ka jira kawai mutum sai ya zo ya ce yana son ka ba, saboda ɗan abubuwan nan na zamani idan ka tsaya sai ka ce yana son ka duk ba samun su za ka yi ba, amma ka je ka gaya mai kana son shi shikenan.
Idan ya ce baki masa ba fa ya zaki?
Shikenan sai a gaya wani.
To kun ji manya, tasu ta musamman ce, babu wani kwana-kwana samɓal suke miƙewa su tafi kan zancen ba jira. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995 muna sauraron ku. A nan kuma wani batu ne da a daidai wannan lokaci yake damun mutane, ko kuma mu ce matasa, musamman ma maza da zaka gansu a kowane lokaci da waya a hannunsu. Wai sun ce wata harka ce da take kawo kuɗi tsugugu a wani tsari mai kama da yawan latsawanka a kullum yawan kuɗinka. Don haka tun tsawon shekaru da fara shi har kawo yanzu kullum suke ta latsawa, kaga maƙudan kuɗi sun taru kuma in dollars. Wanda idan an canza su a naira ma hankali ba zai ɗauka ba.
Balle kuma a yanzu da lokacin kammala shi kowa ya samu kuɗin nasa ya zo dab. Tunda dai a watan Disamba ɗin nan ake sa ran za a fasa, kowa ya kwasa. Don haka ma suke mai kirari da za ta fashe. Wasu kuma su ce ta kusan fashewa. Har da ma 'yan saura ƙiris na siye Kano gaba ɗaya, da ma masu batun cewa daga ta fashe za su biya wa Najeriya duk bashin da ake binta, wai har ma da canji. Don kuɗin bashin ASUU da ake ta yajin aiki a kansu kuwa, fai ɗaya ma ai ta yi yawa. Amma fa akwai wani matashi da jakadan Suda Yusuf na Daba Ismail ya zanta da shi, inda yake bayyana masa cewa shi fa yanzu a shirye kawai yake fai ta fashe, saboda ya gama shiri tsaf ya tattara abubuwan da zai yi da su, musamman ma da ya lissafi ya ga irin miliyoyin da ya tara.
Gaskiya ina da sama da 150.
Yanzu wannan guda 150 da kake da su, ana sa ran nawa kenan zaka samu da zarar ta fashe?
A tunanin da muke a mu muna tsammanin duk ɗaya ma zai iya kai miliyan 180.
To kaga idan muka lissafa miliyan 180 sau 150, kuɗin fa suna da yawa, Malam Awalu.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ka fara yin wani tunani na abin da za ka yi da zarar ta fashe?
Abubuwa ne gaskiya da dama wanda muka tsara za mu yi da zarar wannan abu ta fashe.
Daga bangarori daban-daban, musamman masana akan harkokin zamantakewar ɗan adam, suna magana akan cewar kamar ana yin amfani ne da gumunku a wannan latsa-latsa da kuke yi a waya, ana ɗaukar data ɗinku, wannan data ɗin kuma siya kuke yi, sannan kuma daga ƙarshe sai suke cewa babu ma wani abu da zai fashe.
Na'am.
Me za ka ce game da wannan batu da su masana suke yi?
A'a, ni wannan batu da suke yi gaskiya ban yarda da shi ba, sabida duka datar da za a ɗaukan ma in ka shiga kai mining ɗin ba wata data bace ta take ta kawo shiga za ka yi kawai ka danna ka kashe datar ka.
Allah sarki 'yan samari, da fatan mu ma za ka san mana daga nan. To amma fa sai dai wani ɗalibin digiri na biyu a ɓangaren sanin halayyar ɗan adam da ke jami'ar Bayero, Sha'aibu Lawan Matawalle, a zantawarsu da jakadan namu Yusuf Nadabo Ismail ya ce, damuwa ce kawai take sa matasan suna wannan za ta fashe.
Ba wai ana magana fashewa ne na za a tsinci mutane a wani waje wanda ake killace mutane. Ni kuma a nazariya ta ina ganin su mutanen nan da suke cewa za ta fashe, za ta fashe, ya kamata a ba su kulawa ta musamman, saboda akwai abin da muke cewa personal problem, akwai abin da ake cewa societal problem. Wannan abin ba wani abu ba ne ba, societal problem ne a yanzu.
Yaya societal problem yake dan mai sauraro ya gane?
Societal problem abin da yake nufi matsala wadda ta shafi al'umma gaba ɗaya, saboda su suna rayuwa ne a cikin al'umma. Daga lokacin da aka ce an rasa wani, to al'umma aka rasa gaba ɗaya. Saboda shi wannan abu da ake magana an taɓa yi, ba wai sabon abu ba ne ba.
Malam Sha'aibu ya kuma ƙara da cewa wannan abu yaudara ce kawai ake wa matasan, musamman ma wajen kwashe musu datarsu da ake yi, ana tara musu suna ganin kamar sun yi kuɗi, duk da dai wancan matashi ya musanta.
Ai babu wani dan adam da yake samun kuɗi haka kawai ba tare da yayi kasuwanci ba, yayi wahala, yayi aiki da gumin shi.
Na ji suna cewa kamar suna tara wasu abubuwa da ake cewa ai sai ka ji mutum yana cewa yanzu yana da guda 100, yanzu yana da guda kaza. Wato duk wannan tarawar da suke yi, gara su tafi kasuwa kenan su je su yi kasuwanci.
Duk wannan ai datar su ake tarawa, ba wani abu da ake tarawa. Kawai su je kasuwa su yi kasuwanci, ya fi musu wannan tara data tasu da ake yi. Su suna tara data su, su wanda suka samar da application din ne suka dora akan wayar su, suna cewa ana mining ne ko whatever dai, wannan data su ake lissafawa. Kuma daga lokacin da suka gama samar da data tasu, za su zo su rufe application din. Su sun gama kwashe abin da za su kwashe, sun yi gaba.
To wasu dai sun ce in ta fashe a Dubai, in kuma bata fashe ba a Dawanau. To muna jiran Disamba mu gani. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓan saƙonnin talla, ku dakace mu.
Sarki oga Kawu Sumaila NNPP, inda rabbana ba za mu ɗauki ɗan tata ba. Barawo ba ka ji ne da Allah ka tsaya, ka tsaya, ku tsaya mu ji me ba me ya haɗa ka da su.
Kai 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 kai, ku dakata, ku dakata. Me ya faru ne kai? Ya aka yi lafiya kuwa? Kai.
Wai wannan ɗan ne higen su ya ɗauko musu tukunya.
Tukunya ko malam, kai ko me za ka yi da tukunya kana matashin ka da kai?
Ai duk wannan da kake ganin su ƴan gwangwan suke kai wasu ba su tukunyar su kuma a ba su wasu kuɗaɗe su je su yi uzurin gaban su. To ƙasan mu kuma yanzu malam haka ɗaya kana tambaya me zai da tukunya?
Yanzu kai tukunyar mutanen ka je ka ɗauko za ka je ka sayar, malam, me ya zafi haka?
Yanayin garin ne kawai ya rumfa, wallahi dumamar yanayi yayi yawa, yasa kawai muke ɗan dogon hannu da mun kai galala ko sai mu sabce ta, to ba aikin yi.
Ha, inna lillahi. Shi yasa fa ƙungiyar nan ta 99 Youth Organization for Kawu take ta faɗakar da al'umma maza da mata akan su tashi su nemi shugaba na gari wanda zai inganta rayuwarsu da ta 'ya'yansu don ya kawo musu abubuwa na more rayuwa wanda za su daina shiga cikin irin wannan hali na wannan rayuwa da muke.
Hakika kuwa, haka zalika mu ma mata ba za a bar mu a baya ba wajen dandazo da tururuwar kaɗawa ingantaccen sanatan mu na Kano ta Kudu, wato Kawu Sumaila, domin ya ci gaba da inganta rayuwarmu da kuma ta 'ya'yanmu a cikin jam'iyyar mu mai farin jini, wato NNPP. Kawu alheri ne, Kawu waraka ne.
A Ranar 16 na watan gobe, makarantar Domain English Academy da ke Zoo Road, wacce ta yi fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, za ta yi tantancewa ga sababbin ɗalibai da suka biya kuɗin makaranta. A ranaku 2 ake yin karatun a sati, kowane zango wata 3 ne bayan ajin ɗalibai kowa da kowa. Suna da ajin VIP na rana da na dare, da ajin da suke zuwa har gida da ofis ɗin mutum, da kuma ajin literature da na public speaking. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. A taho da rasit, biro da kuma takarda. Har yanzu ana ci gaba da ɗiban ɗalibai a makarantar Domin da ke Zoo Road. Fom dai ₦500 ne kacal a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu. Manufarsu ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe, a hanzarta kada a makara. Barkanmu da dawowa. A yayin da ake ranar labarai ta duniya, an gano cewa ashe su ma aljanu barayin labarai ne. Sai su je su sato a sama, su rinka gaya wa bokaye abokan mu'amalarsu, tunda su suke sauraron su. Haka wanda ya fi mu sanin aljanun, Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya faɗa a zantawarsa da jakadan Suda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Alƙur'ani ma ya ba mu labari cewa aljanu ma sukan je domin su sato labari, su sato daga sama. Idan suka sato sai su zo su gaya wa duniyar bokaye, su kuma bokaye sai su yada. To kaga wannan kenan aljanu suna satan labari.
Su nasa harkar jaridar a tsakanin satowa ne su kuma gaya wa bokaye, su ne masu sauraron su.
Yawwa, su ne masu sauraron su, amma ba wai kamar yadda ku 'yan jarida za ku ba da labari wa duniyar bani Adama dan amfani ba. A'a, su nasu na sharri ne, kuma mafi yawan labarukan su ma ƙarya ne. Shi yasa ma ake cewa aljinnu akazzabu khalqillahi, aljanu su ne suka fi dukkanin halittan Allah iya ƙarya. Dan me? Dan su durmiyar da bani Adama, su batar da bani Adama.
A hannu guda kuma, su da kansu aljanun sun yadda labarai na gaskiya yana wurin mu 'yan jarida na mutane. Tunda dai masanin aljanun ya ce su aljanun ba su da 'yan jarida irin namu na mutane, kuma ba su da rediyo. Don haka a duk lokacin da mu mutane muke labarai a tamu rediyon, idan wani ya kunna yana ji, to su ma sai su laɓe su yi fakare a gefe su ji, saboda sun san shi ne na gaskiya, don haka ko yanzu ma suna sauraron mu.
Ba su da wannan jama'a na 'yan jarida ko jama'ar aljanu na abu kawai suna ne daga bani Adama, suna suna daga mu bil Adama, a nan suke samun kowane irin bayani.
Yanzu kenan akwai yiwuwar wannan hirar da muke da tattaunawa a karanin labarai ta duniya su ma aljanin suna jin mu?
A gwaje mako suna sauraron mu, suna kuma jin mu, amma su a karan kansu ba su da wata majamu'a na mutane, wato ainihin na aljanu, wanda a matsayin su wai na 'yan jarida su ɗauko labari su kawo.
Shi kuwa Dr. Yakubu Mai Gida Kacako shawara ya ba 'yan jaridu na mutane masu labaran gaskiya, cewa su sani ba wai iya bil'adama kaɗai suke wa labaran ba, har da aljanu suna sauraron su. Don haka su ci gaba da zaƙulo sahihan labarai na gaskiya, tun da dai nauyi biyu ne a kansu.
Ku 'yan jarida, kada ku yi tsammanin cewa mutane ne kaɗai suke jin ku. Ba iya mutane ne suke sauraron abin da kuke faɗa ba. Mala'iku suna jin ku, sannan aljanu suna jin ku. Sannan kuma mala'iku suna jin ku inda suke tantance ayyukan bayi. Aikin ku yana da kyau domin kuna da matuƙar amfani a cikin al'umma. Babban abin da ya kamace ku shine ku tsaya ku ji tsoron Allah cikin ayyukan ku, ku tabbatar da abin da za ku faɗa sahihi ne. Allah ya mana jagora.
To Allah ya ba mu ikon sauke nauyin labaran aljanu da na mutanen. Wata mai ɗakin bukka a kwanar Gafan, Humaira Muhammad, 'yar asalin jihar Bauchi, ta yi bankin kuɗaɗen harkokinta a ƙarƙashin ƙasa cikin ɗakin bukkar. Shi kuma wani abokin takunta ɗan a daidaita sahu, Mustapha Abdullahi, an yi zargin ya biyo dare ya kwashe kuɗaɗen har ₦80,000. Bayan kuma dama can shi ya bata shawara ya ce ta yi bankin ƙarƙashin ƙasar. Don haka da aka kai shi wurin 'yan sanda, su ma sai suka kai shi kotun shari'ar musulunci ta Kura, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Isa Usman. Aka kuma karanta masa tuhumar, sai ya amsa, ya ce ya ɗauki kuɗin. Kuma gyaran baburin a daidaita sawun nasa ma ya yi da kuɗin, ragowar kuma ya kashe. Ita kuma kotun ta ce a kai shi gidan gyaran hali zuwa ranar 22 ga watan 10, sannan a dawo a ɗora. Kuma kafin tafiya da shi ya magantu, inda ya ce mai afkuwa fa ta riga ta afku.
Mai faruwa dai ta riga ta faru, Allah dai ya kiyaye kawai. Budurwa ta ce, to ina nan ta zan samu kuɗin da zan bata? Ai ina nan ba ni da yadda za in samu kuɗin da zan bata. To hukunci ne dai gashi nan dai ba a gama yanke shi ba tukun. Sai dai an ƙarasa yankewa.
Ita ma mai kuɗin 'yar Bauchi ta ce ko a baya ma da aka bi shi bashin 20,000 ita ce ta biya masa, Saboda ƙauna, amma kuma aka yi mata yankan ƙauna.
Zan ba da ajiya, sai ya ce mun kunna ba da ajiya, a tonin rami a cikin ɗaki, a sa a leda a binne. Ya ce idan na ajiye ai ɓarawo ba zan san da shi ba. Daga ni sai shi sai Allah da ya halicce mu. Ya koma ya kwashe wannan kuɗi ₦80,000.
To Allah ya kyauta ya raba mu da son zuciya. Ke duniya, ina za ki da mu? Yanzu haka dai wata mata na can an sama mata wuri a gidan gyaran hali bisa zargin aikata sata, don jin ci gaban labarin da ma wani ga Jakaja Abubakar Sabo.
Matar mai suna Hafsat Umar, mazauniyar garin Daka Tsalle, ta gurfana ne a babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a garin Kafin Mai Yaƙi da ke karamar hukumar Kiru, ƙarƙashin mai shari'a Mansur Ibrahim Bello, da tuhumar aikata laifin shiga da kuma aikata sata. Ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, Bashir Ala, ya karanta mata kunshin tuhumar da ake mata, take ta amsa. A nan ne kotun ta waiwayi mai gabatar da ƙara, ta kuma tambaye shi kan ko an taɓa samunta da wani laifi a baya, inda mai gabatar da ƙarar ya amsa da cewar i, ƙwarai kuwa, domin an taɓa gurfanar da ita a kotun Ƙofa da tuhumar ɓatawa wata ƙawarta suna, inda ta ce tana da cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV, sai kuma laifin sata da shi ma aka gurfanar da shi a kotun ta Ƙofa. A nan ne kotun ta ce ta hukunta ta da ɗaurin shekara 1 ko zaɓin taron ₦30,000. Take kuma aka danƙa ta a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Zakariya Abdullahi Kurawa, don kai ta sabon matsugunin da kotun ta mata a gidan gyaran halin. Ita kuwa babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta Gyaɗi-Gyaɗi da ke nan Kano ta fara sauraron wata ƙara da wasu daga cikin iyayen haɗaɗɗiyar ƙungiyar kasuwar masu da kayan miya da ke 'Yan Kaba suka shigar. Bayan kuma kotun ta saurari ɓangaren masu ƙara ta bakin lauyansu mai suna Richard Osheshuwa Orokeme, shi ma lauyan waɗanda ake ƙara. Sani Idris ya miƙe a kotun a madadin wanda yake karewa a gaban kotu, wato shugaban kasuwar ta 'Yan Kaba Alhaji Umar Ibrahim da sauran shugabanni, har ma kuma da membobin kasuwar. Yayin da a hannu guda kuma shi ma wani lauya mai suna Abdulsalam Sale ya miƙe a madadin ɓangarorin gwamnatin jihar Kano da suka haɗar da ofishin kwamishinan kasuwanci da na Special Service da kuma kwamishinan shari'a ya bayyana kansa. Bayan kuma sauraron kowanne ɓangare, a nan ne kotun ta sanya ranar 7 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki ta 2022 don ɗorawa daga inda aka tsaya. Sannan kuma kotun ta umarci dukkan ɓangarorin da zauna lafiya a waccan kasuwa ta 'Yan Kaba, sannan kuma a dakata da karɓar kuɗaɗen shiga. Bayan kuma fitowa daga kotun a ɓangaren waɗanda aka yi ƙarar, shugaban ƙungiyar ta 'Yan Kaba Alhaji Umar Ibrahim ya mana ƙarin haske.
Alkali ya zo ya saurari ƙara wanda lauyoyin ɓangaren mu da lauyoyin ɓangaren su sun tashi sun yi bayanai a ɓangaren gwamnati, kuma alkali ya ba da umarnin cewa kowa ya tsaya, hatta rabanu da ake bayarwa a daina, kuma a daina kulle ofisoshin wayansu shugabannin unit unit ko makamancin haka, kowa ya tsaya har sai kotu ta ba da hukunci.
Allah ya kyauta ya kuma daidaita tsakani. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Madalla da dattijan arziki. Yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad da za ta zo mana da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A wancan makon mun ji yadda metamorphic rock yake samuwa. A wannan mako kuma za mu ji ko da gaske ne dutse fitowa yake yi kamar yadda bishiya take fitowa? Ga masanin ƙasa da yanayi kuma malami a makarantar share fagen shiga jami'a ta Kano wato CAS, Sabi'u Sa'adu Kiru.
Ba zan manta ba, da yawa muna yara ana cewa dutse yana ƙara girma. Dutse ba girma yake ƙarawa ba.
Kenan da ake cewa fitowa yake kamar bishiya ba haka ba ne kenan.
Lokacin asali yana binne a ƙarƙashin ƙasa, jama'a ba su san da shi ba. Yau da gobe ƙasar wajen tana zaizayewa, sai aga ya fara fitowa. Yau da gobe yana zaizayewa, yana ƙara fitowa. To ƙasa ce take janyewa daga gurin, shi kuma yana ƙara fitowa. Mutane ake cewa dutse yana ƙara girma, amma a zahirance dutse ba girma yake ƙarawa ba, sai ma dai in ce yana iya rage girma, saboda idan ya fito ɗin wancan ya ɓalla, wancan ya haƙa, nan kuma a process na weathering yana affecting ɗinsa. Sai dai idan ƙasar wajen tana zaizayewa zai fito. Misali, zaki ga kowa ya san jijiyoyin bishiyoyin a cikin ƙarƙashin ƙasa suke, amma yau da gobe sai ki ga duk jijiyoyin bishiyoyin.
Suna.
To ta inda zaka gane cewar akwai zaizayar ƙasa a wannan wajen ke.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji yadda dutsen HRFK yake samuwa. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
An gaida Nafi. Da fannin nata ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil, Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin.
Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku kuma ya tace shirin. Ni kuma Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.